الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Muna bisa kan Suratu Taha, sura ta 40, sura ta 20 mai ayoyi 135. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 88. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 89, faɗin Allah ta'ala: afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Na'am.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Allah ta'ala ya ce, afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawla, shin ba su gani ne Allah yarji'u ilaihim qawla, ba ya dawo masu da magana, wala yamliku lahum darran wala naf'a, kuma baya mallaka masu cutarwa ko kuma amfani. Walaqad qala lahum Harun min qabl, haqiqa Haruna ya ce masu gabanin haka, ya qaumi, ya ku mutane na, innama futintum bih, lalle ne kawai an jarraba ku ne da shi, wa inna rabbakumur Rahman, kuma lalle Ubangijinku shine mai rahama, fattabi'uni, ku bini, wa ati'u amri, kuma ku yi ma umarni na da'a. Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin wato mutanen Annabi Musa, banu Isra'ila, da kuma wato kwabar da suka fada a cikinta na bautar ɗan maraƙi. A cikin wannan aye Allah yana bayyana wato wautar waɗannan mutanen da kuma sassabcin hankalinsu. Yana bayyana ƙiri-ƙiri mutane ne marasa lissahi wanda suna da wauta, suna da ƙaramcin sanin daidai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce to su da suka ɗora bautar ɗan maraƙi, afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawla, shin ba su ga cewa ɗan maraƙin nan ba baya maido masu magana? In suka mai magana bai ba su amsa, in suka roƙe shi baya amsawa, baya iya magana idan suka yi mai magana. Kenan kaga wannan aya tana nuna duk wanda baya magana to wannan alama ce daga cikin manya-manyan alamomi da suke nuna bai cancanci bauta ba, bai cancanci allantaka ba. Domin Allah na gaskiya daga cikin alamomin shi yana magana. Kuma kaga wannan ayan martani ne akan wasu da suka raye cewa su musulmi ne kuma suka ce Allah baya magana. Idan kaga wannan aya ta masa martani, ta nuna duk wanda baya magana to bai cancanci allantaka ba. Kamar yadda Allah ya faɗi cikin Suratul A'raf, Allah ta'ala ya ce awala yarawna Allah yukallimuhum, ko ya ne ayi?
أولا يروا
Awalam yaraw.
أولم يروا أن
Alam yaraw annahu la yukallimu
ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Allah ta'ala ya ce alam yarau annahu la yukallimuhum, shin ba su gani ba cewa lalle wannan dan maraƙi da suke bauta la yukallimuhum, baya musu magana, wala yahdihim sabila, kuma ba iya dora su kan hanya. Kenan wanda baya magana ba iya dorawa kan hanya bai cancanci bauta ba. Wannan ne yasa Annabi Ibrahim ya dora tambayar baban shi, ya abati lima ta'budu?
يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Yace ya kai babana, don me kake bautar abin da ba ya ji, ba ya gani, kuma ba ya amfana maka komi? Haka Annabi Ibrahim ya tambaye su a wani waje, ce hal yasma'unakum
هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون.
Hal yasma'unakum idh tad'un, shin gumakan da kuke bauta ko suna jin ku lokacin da kuke kiran su? Aw yanfa'unakum, ko kuma suna amfanar ku idan kuka bauta masu? Aw yadurrun, ko suna cutarwa idan kuka ki bauta masu? Haka Allah ta'ala ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce babu wanda ya zama ɓatacce sama ga wanda yake kiran koma bayan Allah, wanda ba zai karɓa mashi ba har zuwa ranar alkiyama, kuma su rabkanannu ne game da bautar da suke masu, ba su san suna yi ba. Haka Allah ta'ala ya ce alahum arjulun.
ألهم أرجل يمشون بها
Shin suna da ƙawahuwa ne da suke tahiya da su?
أم لهم أيدي يبطشون بها
Koko suna da hannaye ne wanda suke taɓa-taɓa da su?
أم لهم أعين يبصرون بها
Koko suna da idanu wanda suke gani da su?
أم لهم آذان يسمعون بها
Koko suna da kunnuwa ne wanda suke ji? Kana bautar abin da baya da ƙahuwan da yake tahiya da su, baya da hannuwan da yake taɓa-taɓa da su. In ma akwai ƙahuwan ba na tahiya ba, in ma akwai hannuwan ba su motsi, ba su taɓa-taɓe, in ma akwai idanun to ba su gani. Shi yasa kaga a Qur'ani saboda balagan shi, duk kowane ya faɗi sai ya ga amfanin. Don kaga gunki ana iya mai ƙafa, amma dai ba ta amfanin da ƙafa take ko? Ana iya yi mai hannu, amma ba ya amfani irin wanda hannu yake yi. Ana iya yi mai ido, amma ba ya amfani irin wanda ido ke yi. Ana iya yi mai kunne, amma ba ya amfani irin shi. Sa Allah ta'ala da ya ce arjulun sai ya ce yamshuna biha, aidin sai ya ce yabtashuna biha, a'yunun sai ya ce yubsiruna biha, azanun ya ce yasma'una biha. Yasa Allah ta'ala a wata aya Allah ta'ala ya ce zalikumullahu rabbukum lahul mulku wallazina tad'una.
ذلكم الله ربكم له الملك.
Wannan shine Allah Ubangijinku, gaba ɗayan mulki nashi ne, shike da shi.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من
Wanda kuke bauta koma bayan shi ba su mallaka komi, ko da qitmir, wato leda da take lulluɓe da ƙwayar dabino. Na'am.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
In tad'uhum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Walau sami'u. Na'am.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Wannan aya Allah ta'ala ya zargi masu bautar gumaka da masu bautar wani wanda ba Allah ba. Ya ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah ba su iya, wato ba su iya jin kiran da kuke musu, ba su iya amsa muku. Ko da ma sun ji, to ba za su iya amsa muku ba su biya muku bukatocinku. Kuma ranar alkiyama za su kafirce ma wannan shirkar da kuke yi. Kuma babu wanda zai baka labarin abu kamar masani game da shi, shine Allah subhanahu wataala. To don haka wannan ayoyin gaba ɗaya sun zo da ma'anar da wannan ayar ta zo da ita, wanda suke nuna cewa duk abin da ba ya ji, ba ya gani, ba ya iya amsa kira, ba ya iya karɓa addu'a, ko da ya ji to ba zai iya biyan buƙata ba, to bai cancanci abota mai ba. Afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawla wala yamliku lahum darran wala naf'a. Allah ta'ala ya ce shin ba su gani Allah yarji'u ilaihim qawlan, cewa baya maido masu magana idan suka yi magana, wala yamliku lahum darra, kuma sannan baya mallaka masu cutarwa idan suka ƙi bauta mai, ba zai iya cutar da su ba ko ya ƙi masu ruwa ko ya riƙe lumfashi, baya mallaka masu komi, wala nafa'a, sannan kuma ba zai amfane su ba idan suka bauta mashi. Na'am.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Allah ta'ala ya ce wa laqad qala lahum Harun min qabl, haqiqa Haruna ya faɗa masu tun kahin wato Annabi Musa ya zo. Me Haruna ya faɗa masu? Annabi Haruna ce masu ya qaumi, ya ku mutane na, wannan gunkin da kuke bauta gaban ku aka zuba kayan kwalliya aka narkar da su suka zama sandararren abu, aka zo aka yi kancilko ya koma kamar abu mai nama da jini da jiki yana kuka kamar ɗan maraƙi, kuma yanzu ku yi ta goho kuna bauta mashi. Ya ƙaumi, ya ku mutane na, innama futintum bi, ai kawai wannan Allah ne ya jarraba ku da shi, wannan fitina ne. Innama futintum bi wa inna rabbakum arrahman, lalle Ubangijinku na gaskiya shine wato arrahman, mai rahama. Fattabi'uni, saboda haka ku bi ni, wa ati'u amri, ku yi ma umarni na da'a da nake yi maku. Wato annabi Harun ya yi iya abin da ya dace yayi wajen ya kwatanta masu. Kaga shi yasa aka ce ko da banu Isra'ila sun bauta ma ɗan maraƙi a bisa shubuha, saboda da farko su ruɗan su Samiri yayi ko shubuha ce ta sa suka bi suka bauta. To ko da an ce asalin bautar ɗan maraƙin da suka yi shubuha ce ta jasu, to amma dai daga baya sun samu cikakkiyar dalili na cewa wannan ɗan maraƙin bai cancanci bauta ba, domin bayanin da Annabi Haruna ya yi bayani ne dalla-dalla wanda ya kwatanta masu lalle wannan ba Allah ba ne ba, Ubangijinku na gaskiya shine Ar-Rahman. To amma banu Isra'ila sun rena Haruna, saboda Annabi Haruna an ce mutum ne mai sauƙi, mai laushi. To shi ko mutum in yana da laushi da sauƙi sai ga ƙarshe rena shi ake ko? To don haka annabi Harun banu Isra'ila ba su jin maganar shi. Ayoyi da yawa na Alƙur'ani sun nuna cewa ba su jin magana annabi Harun. Kaga wannan ayat tana ciki ko? Domin ya faɗa masu cewa wannan jaraba ku ne Allah ya fitina ce, wallahi ku daina bautar ɗan maraƙin nan. Ku yanzu ba ku da hankali ku kalli wannan ɗan maraƙin ma ku ce shine Allah abun bauta. Wa inna rabbakumur Rahman, Ubangijinku na gaskiya shine Ar-Rahman, ba ɗan maraƙi ba. Fattabi'uni wa ati'u amri. Amma sai suka ce mi?
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Qalu, sai suka ce lan nabraha alaihi akifina, ba za mu gushe ba muna ta luzumtar bautar shi hatta yarji a ilaina Musa, har sai Musa ya dawo mun. Haka suka faɗa ma Haruna. Kaga ba su saurara mashi ko? Ya nuna ba su saurara ma annabi Harun, kuma ba su mai da'a. Sun hasan shi aka sanya halifa, da Annabi Musa zai tafiya ce ma Annabi Haruna yayi ka mai mani ka zama halifa na cikin mutane na. Kuma Annabi Musa ya mai wasiya lalle ne ya kula. Amma ina banu Isra'ila da Annabi Haruna ya musu magana suka ce ba su yarda ba. Shi yasa suratul A'raf Allah ta'ala ya huddu abin karara ya nuna lalle sun rena annabi Harun. Domin Annabi Haruna ya ce wato innal qauma stad'afuni.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
A lokacin da Annabi Musa ya dawo daga miƙati ya tar da banu Isra'ila sun dukkuba a wajen bautar ɗan maraƙi, ran shi ya ɓace ko kamar yadda muka karanta. Daga cikin ɓacin ran abin da ya biyo baya ya kama ɗan uwan shi Haruna ya mace. To a daidai lokacin ne Haruna yake faɗin cewa wallahi na iya iyawata, iya abin da nake iyawa na yi. Ya ce ya fi na umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kamar yadda wannan sura ta faɗi ko. Yace innal qauma stad'afuni, waɗannan mutanen sun gani mutum ne mai rauni, da suka kalle ni suka ga ina da rauni, suka ga ba ni da kiza-kiza, kuma ina da sauƙi cikin sha'anina, shi yasa suka yi watsi da magana ta. Da na tashi tsaye wajen sai na hana su bautar ɗan maraƙin nan, kadu ya katulunin, saura kiris da sun kashe ni.
To kaga wanda aka kusa kashewa ya kasan ya iya abin da ya dace. Da haka Annabi Haruna ya bayyana ma Annabi Musa cewa wallahi babu sakaci na. Ni na iya abin da ya dace, amma mutanen nan bijirewa suka yi, suka nuna ma idan ban shafa musu lahiya ba za su kai ga jikina, saura kirsu ma su kashe. Don haka fala tushmit biyal a'da, kar ka sanya makiya su mana dariya. Yanzu gashi ka kama na ka shaƙi, kuma ni na iya abin da ya dace. Wala taj'alni ma'al qawmi zalimin, kuma kar ka sanya ni tare da mutane azzalimai wanda suka bauta ma dan maraki, ni ba ni cikin su. Don haka da Annabi Haruna yi musu nasiha ya ja musu kunne, sai suka ce shafa musu lahiya. In bai shafa musu lahiya ba ma sun kashe shi, kamar yadda waccan aya ta faɗi ko. Don haka suka ce kai baka isa ka hana mu bautar dan maraƙin nan ba, ya za a yi mu mun gano Allah ka ce mu daina mai goho? Lan nabraha alaihi akifin, ai ba za mu gushe ba muna ta mai goho. Al-ukuf akifina, kalmar ukuf a larabci tana nihin al-luzum, daga gare ta ne kalmar i'tikaf wadda take nihin lizimtar masallaci, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce ma hadhihi tamathil allati antum laha akifi ko akifuna, kifuna ko kifina. Da haka ya ce waɗannan ma hadhihi tamathil, wannan wani irin ‘yan butun butumayya ne, allati antum laha akifun, wanda ko kuke wato luzumtar bautar su kuna yi masu goho. Na'am.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Qala, sai Annabi Musa ya ce ya Harun, ya kai ɗan uwana Haruna, ma mana aka idra aitahum dallu, mi ya hana ka lokacin da ka gane su sun ɓace sun shiga bautar ɗan maraƙi, Allah tattabi'an, me yasa baka bi ni ba? Afa asaita amri, shin ka saba wa umarni na ne? Kaga annan Annabi Musa sai ya waiwayo zuwa gawa ga ɗan uwan shi, bayan yayi magana da su masu bautar ɗan maraƙin can baya kamar yadda muka karanta ko, ya ce musu afatala alaikumul ahadu am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, da sauran maganganu wanda suratul wato al-a'raf ta kawo. To a nan sai ya dawo ga dan uwan shi Harun, ya ce mai ya Haruna, ya kai Haruna, ma mana aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ak, shin me ya hana lokacin da kaga sun bace sun saki hanya sun kama bautar dan maraki, me yasa baka bi ni baka je ka tarda ni ka cin mani ka gaya mana cewa ga halin da ake ciki, sai in dawo ni in yi maganin abu. Afa asaita amri, shin ka saba wa umarnin da na yi maka ne? Ka gana Allah ta'ala sai ce Allah tattabi'an, amma ma'anan shi ma mana aka idra aitahum dallu an tattabi'an, sai kawo la, wannan laƙin tana cikin lamu za'ida wadda malaman larabci suke ce mata lamun ce ta ƙari, ana ƙara ta ne littauki saboda ƙarfafa zance. Suka ce ita kuma tana shiga ne cikin jumla wato allati fiha aljuhud, jumlar da ke da kwai aljahdu fiha, kullu jumlatin fiha ma'ana aljahdi tadkhulu fiha hadhihi lam wa hiya lam za'ida. Duk jumlar da ke da kwai ma'anan jahad, aljahad ma'anan shi korewa, jumla wadda ke da kwai wato ma'ana na korewa ko kuma abin da yake ɗaukar ma'ana korewa irin kiyawa ko hanawa ko kamewa, to irin wannan jumla ita ce ake ce ma jumlar da ke da kwai aljahd fiha. To kana samun an kawo la a cikin ta kuma wannan laƙin wato ba ta aiki. Kaga kamar nan ko, to cikin Alkur'ani wasu wajaje ma irin wannan laƙin ta zo. Ga yanan cikin suratul A'raf Allah ta'ala ya ce ma mana'aka Allah ta sujuda.
ما قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك.
Kaga nan Allah ta sujuda ai an ta sujuda iz amartuka, kamar da suratul Sad ita ta faɗi an ta sujuda kararrako, to shine ake fassara Allah ta sujuda ai an ta sujuda. To haka ma suratul Hadid Allah ta'ala ya ce li Allah ya alama.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله.
Anan da Allah ya ce li Allah ya alama ahlul kitab, ma'anan shi li ya alama ahlul kitab. Kaga sai aka kawo li Allah.
Haka ma cikin suratul Nisa'i Allah ta'ala ce fala wa rabbika la yu'minun.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Anan da Allah ya ce fala wa rabbika, ma'anan shi fa wa rabbika. Haka ma suratul Anbiya Allah ta'ala ce wa haramun ala qaryatin.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Ma'anan shi wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum yarji'un. Sai aka kawo la kenan dan ta zama za'ida a nan wurin ko. Haka ma cikin suratul An'am Allah ta'ala ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا.
Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku, ay an tushriku. Amma sai aka kawo la ita ma don a nuna haka. Haka ma Allah ta'ala a cikin suratul An'am kin dai Allah ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'at.
وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'at, kuma mu yi sanar da ku cewa wannan aya idan ta zo la yu'minuna ko, ma'anan shi wa ma yushirukum annaha idza ja'at yu'minuna. Zaka ka wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Haka cikin suratul Mu'minun da cikin suratul Fussilat Allah ya ce wala tastawil hasanatu.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Wala sayyi'a, ma'anan shi was sayyi'a, amma sai aka ce wala sayyi'a. To haka ya zo kuma cikin wasu hadisai, kamar hadisin da Aisha radiyallahu anha ta ce la wallahi ma massat yadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadu mar'atin qat, da sauransu. Kenan wato irin haka ne Allah ta'ala anan yace ma mana aka idra aitahum dallu alla tattabi'an, ai ma mana aka idra aitahum dallu an tattabi'an. Afa asaita amri, shin ka saba wa umarni na ne? Wani umarni ne Annabi Musa yabba Annabi Haruna wanda yake tambaye shi shin ya saba mai wannan umarnin? Ga ya can cikin suratul A'raf Allah ta'ala ya ce wa qala Musa li akhihi Harun.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Ce mashi yayi ya kai dan uwana Haruna, ka zama halifa na cikin mutane na, amma ka yi ƙoƙarin kawo gyara, kar ka bi hanyar maɓannata. Kaga ba shi umarni ko? To shi yasa da ya dawo ya tarda mutanen sun rikide sun koma mushrikai suna bautar dan maraƙi gaba ɗayansu. Sai ya ce afa asaita amri, shin ka saba wa umarnin da na baka kenan? To anan malamai suka ɗauki ƙa'ida daga cikin qawaidul usul, shine suka ce al'amru yufidul wujub, umarni yana nuna wajabci kenan. Domin gashi annabi wato Musa yana zargin ɗan uwan shi Haruna cewa ya ƙi bin umarnin shi da ya bashi, kenan ya nuna wajibi ne in an bada umarni a bigo. Shi yasa Allah ya ce falyahdari alladhina yukhalifuna an amri.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب
Allah ta'ala ya ce waɗanda suke saba wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su yi hattara, su yi hankali, kada wata fitina ta same su, ita ce shirka, kamar yadda Imam Ahmad ya fassara, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗi ta same su. Don haka saba wa umarni wato wannan wato kiyo ne kai tsaye. Haka ma cikin suratu Al-Ahzab Allah ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Baya dacewa ga mai imani namiji ko mai imani mace idan Allah da manzo suka hukunta wani lamari ya kasance suna da zaɓi cikin wannan umarnin. In Allah ya bada umarni ko annabi, a ce kai kana da zaɓi cikin umarnin Allah ko umarnin annabi, Allah ta'ala ya ce baya dacewa. Qala ya ibna umma.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Qala ya ibna umma, sai ya ce ya kai dan mahaihiyata, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kar ka kama gashin geme na ko kuma kai.
Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il, lalle ni na ji tsoron ka ce ka rarrabe tsakanin banu Isra'il, wa lam tarqub qawli, kuma baka tsare magana ta ba. Anan bayan Annabi Musa ya zo a fusace, ya kama Annabi Harun, ya kama kanshi da geman shi yana ja. Qala yabna umma, sai ya ce haba dan mahaihiyata. To shi Annabi Haruna uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da shi da wa? Da shi da Annabi Musa. Amma sai ya ce mai ɗan mahaihiya, bai ce ɗan babanmu ba. Saboda mi? Saboda nan wajen tausayi ne. Ana zancen tausayi kuma da nema a tausaya a yi jin kai a rahama, to uwa ta kusa ga tausayi ko? Da haka ya ce ya bi na umma, ya kai ɗan mahaihiyata, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Wato ka daina kama kaina da geme na. Ka gana wannan ayat ta nuna kamar Annabi Haruna yana da geme ko? Annabi Haruna yana da geme, cikakken geme, ba haɓa gare shi ba. Haka ma annabawa kaf babu wanda isa ya kawo wani annabi wanda yake da tantandadda haɓa. A tantandadda haɓa wannan wani abu dai ne kawai na baya. Amma annabawan Allah gaba ɗayansu suna da cikakkun gyamma. Kuma wato sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gyammansu suka je suka yi yaƙi, suka buɗe mahudar rana da mafaɗar rana, wato duka ɓangarorin duniya suka isar da addinin musulunci a da wani ya ɗauka geme wani aibi ne, ko kuma abin wato ko kuma mai shi abin wulaƙantarwa ne. Siffa ce ta annabawa. Babu wani annabin da yake da tanɗaɗɗa haɓa, katsatsa haɓa, su ɗaɗɗa haɓa kamar bayan fer. Babu. Da haka wannan sifa ce ta mata. Shi yasa yana daga cikin mahi girman abin da Allah ta'ala ya bambance namiji da mace da shi shine gemi. Imamu Shanqiti, Allah yi mai rahama, a cikin littafin shi na tafsiri da ya kawo kan wannan aya, sai ya ce wannan aya ta cikin suratu Taha idan aka haɗa ta da aya cikin suratul An'am, ya ce to za ta huddo hukuncin gemi cewa dole ne barin shi a musulunci a ƙur'anance. Ya yi dogon bayani, ƙarshe sai ya ce abin da ya sa ba na buƙatar ma sai na yi ta karanto hadisai, ya ce saboda su hadisan da suka yi umarni a bar geme, suka hana a kace geme ko a rage geme ko a aske geme, ya ce wannan suna da yawa, yawansu da shaharansu ya kai ba ma sai an tattauna a kansu ba, kowa ya san su. Ya ce kuma malamai sun wallafa littattafai da dama akan haka. Ya ce amma yanzu shi yana son ya nuna ma jama'a cewa a ƙur'anance ma kaɗai ya kamata a ga mutum da gimi. To aka wasu ‘yan Kala Kato kake ganin haɓa su hawa iya take, sai su ce su ba su aiki da hadisai sai ƙur'ani kaɗai. To ƙur'ani bai ce a bar geme ba. Nan suratu Taha ta nuna cewa Annabi Haruna yana da geme ko? To bari ka ji istinbatin da shishin tsitsi yayi. Sai ya ce wannan Annabi Haruna wanda aka tabbatar da yana da geme, ya ce idan ka koma suratul An'am, ya ce za ka ji cikin annabawa da aka zano guda 18 akwai shi, ko babu shi alarama? To da aka zano su bayan an gama mi Allah ya ce? Ba sai ka zano su ba alarama, kai ka ga abin da ya ce bayan an gama zano su.
أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده.
Sai Allah ta'ala ya ce ula'ika, waɗannan annabawan da kuka ji an zano guda 18, su ne waɗanda hadahumullahu, Allah ya shiryar da su. Sai aka ce ma annabi fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiryar wadda Allah yi musu. Kenan an ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama umarni yayi koyi da shiryarwa waɗannan annabawan ko? Shi kuma shine jagoran mu, shine abin koyin mu. An ce yayi koyi da Annabi Haruna ko ba a ce ba? An ce Annabi Haruna yana da gemi. Manzon Allah yayi koyi da Annabi Haruna ko bai yi ba? Yayi. To ya aka yi kai mai rungume da Qur'ani kana cewa Qur'ani kaɗai za ka yi aiki da shi, haɓaka ka bayan ba ka tanɗe ka siɗe, ko da maƙiyin Allah ne kai maƙiyin hadisan annabi, to ya kamata a ce ka bar gemi saboda Qur'ani shi ya zo da hukuncin tabbatar da gemi. Nuna cewa wato sifa ce ta annabawa, sifa ce ta mutanen kirki. Alƙur'ani bai taɓa faɗin wani mutumin kirki ba wanda yake da kolo bisa haɓa. Don haka ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Ya kai dan mahaihiyata, la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, kamar da makaranta waccan aya ta Arafa ko ta har ya ce kar ka bari makiya su mana dariya.
Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il. Sai Annabi Haruna yake faɗin dalilin da yasa bai yi abin da Annabi Musa ya ce ba. Dan Annabi Musa cewa me yasa baka bi ni ba ka cin mana ka gaya mana cewa mutanen nan suna can sun koma bautar dan maraki, ni sai in dawo in yi maganin abin. Sai ce a'a, abin da yasa ban bi ka ba in faɗa maka. Gudun na yi idan na bi ka an taqula ka ce farraqta baina bani Isra'ila, ka rabe kan banu Isra'ila. Saboda in na taho yanzu ba su da jagora ko? Kuma da zaran ba su da jagora to za su samu ra'ayoyi ma mabambanta, za su samu saɓani mai yawa. Kaga kai in ka dawo kuma sai ka zarge ni, ka ce kai ka rarrabe kansu, farraqta baina bani Isra'il walam tarqub qawli, kuma ka ce mana ban kula da maganar da ka yi mana ba wadda ka bani umarni. To wannan shine abin da na ji tsoro, shi yasa na ga abin da yake zama maslaha, tunda dai ni na yi iya iyawa ta na kwatanta masu bautar dan mari'in nan ba daidai ba, to gwamma in bar su su ci gaba, in ka zo ka faɗa masu sai su bari. Annabi Musa ya yi ladama ta shaƙe ɗan uwan shi da ya domin wannan bayanin da Annabi Haruna ya mashi. Annabi Musa jikin shi ya yi sanyi, ya fahimci cewa ashe Annabi Haruna bai yi sake ba, ya yi iya abin da ya dace ya yi. Hasali ma mutanen nan sun rena shi ne, sun rinjaye shi, ba su mai ɗa'a. Shi yasa ƙarshe cikin Suratul A'raf Allah ya nuna cewa Annabi Musa ya yi ladama har ya ɗora roƙon Allah ya yi mai gafara da shi da ɗan uwan shi. Qala rabbi ghfir li wa li akhi.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Sai ya ce ya Ubangiji ka gafarta man da ni da ɗan uwana, domin ya gano ɗan uwan shi bai da hannu ko kaɗan, kuma ya yi iya abin da ya dace na kulawa. Sai ce Allah ka gafarta mana da ni da ɗan uwana kuma ka shigar da ni a cikin rahamarka, kai ne mahi jin kan masu jin kai. Na'am.
قال فما خطبك يا سامري؟
To sai Annabi Musa ya juyo ga boss. Qala fa ma khatabuka ya Samiri? Yace to kai menene sha'aninka ya kai Samiri? Ai Samiri shine duk ya kitsa abin ko? Samiri, wato wasu malaman tafsiri sun ce wani mutum ne mai girma mai daraja daga cikin wata babban kabila da ake ci mata Samira. Shine ya zo ya bi Annabi Musa, ya zauna cikin Banu Isra'ila, ana girmama shi ana mutunta shi. Ashe munafiki, ashe akwai munahuci daddala a zuciyar shi. Suka ce tun lokacin da aka tsallake ke tekun nan, Banu Isra'ila suka ga wasu mutane na bautan gumaka, suka ce ma Annabi Musa suna son su ma a sama masa gunki. Tun daga nan ya kulle a zuciyar shi cewa to tun da dai na gano yadda mutanen nan suke suna kwaɗayen bautar gunki, sai ƙauna kulla masa kulla kulla. To don haka munafiki ne Samiri, yana tare da Annabi Musa. Shi yasa wasu malamai sun yi bayani bisa kan wai shi Samirin nan yaya ma ne aka yi har ya iya ganin mala'ika da idon shi. Wasu suka ce a Allah ne ya kaddara haka kawai saboda haka ya faru. Wasu suka ce a shi Samirin tun yana ɗan ƙarami lokacin da uwace ta haiho shi, to lokacin Fir'auna yana yankan 'yan jarirai. Don ka a yanke shi sai ta ɗauke shi ta kai shi can cikin wani kogo. Da kai cikin kogon sai Allah ya turo mala'ika Jibrili ya ɗora kulawa da shi. Na haka mala'ika Jibrili shi yake shayar da shi, yake kulawa da shi har ya girma, sai ya zamana yana ganin mala'ika Jibrili ƙiri-ƙiri saboda wannan shayarwar da mala'ika Jibrili ya yi mashi. Ta ala kulli hal akwai maganganu da dama na Isra'iliyat akan haka. Don haka Annabi Musa ya ce fama khatabuka, ai fama sha'anuka wa ma amruka wa ma hadithuka wa ma qissatuka ya Samiri. Na'am.
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Annabi Musa ya tambayi Samiri me ya kai ka aikata aikar da ka aikata. Sai Samiri ya ba da amsa ya ce basurtu bi malam ya basuru bi, ni na ga abin da ba su gani ba. Ma'ana ya ga mala'ika Jibril ya zo saman doki, su kuma sauran mutane ba su gani ba ko? Ya ce to na ga abin da ba su gani ba ne, faƙabartu qabdatan min atharir rasul, shine sai na damƙi wata damƙa na sawun wannan mala'ikan, fa nabastuha, sai na watsa wannan abin da na damko a cikin kayan kwalliyan nan da aka tattara.
Wanda ake konawa shine fa nabaztuha, kenan fatarahtuha fil ijl, na jefa shi a ciki. Wa kadhalika sawwalat li nafsi, ya ce kawai haka raina ya ƙawata mani. To kaji mutanen banza, kawai haka raina ya ƙawata mana, haka na ga dama, kuma na fahimci kawai haka nan na ga ya dace in yi. Sai Annabi Musa ya ce mashi,
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
Na'am.
وإن لك موعدا لن تخلفه. وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Qala fadhhab, sai Annabi Musa ya ce mashi to ka tahi, fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Lalle ne a cikin rayuwa zaka dora zuwa kana cewa la misas, kenan babu tabawa. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, kuma lalle kana da wani alƙawali wanda ba za a saba maka shi ba. Wanzur ila ilahika alladhi zalta alaihi akifa, kuma ka kalli Allahnka wanda ka doge kana wato lizumtar bautar shi, lanuharriqannahu, haƙiƙa za mu ƙona shi, thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan za mu sheke shi a cikin teku shekewa. Innama ilahukumullahu alladhi la ilaha illahu, lalle kawai abun bautar ku shine Allah wanda babu abun bauta da cancanta sai shi, wasi'a kulli shay'in ilma, ya yalwaci dukkan komi da sani. Qala fadhhab, Annabi Musa ya ce mashi tahi, sai ka ba mu wuri, shikenan. Ka ce haka ranka ya ƙawata ma, kawai son zuciyanka ne ka bi, to je ka ba mu wuri. Alamai suka ce fadhhab wannan da Annabi Musa ya ce masamiri shine asali na wato nisa game da mutane masu sabon Allah ko waɗanda suka ƙi yarda abi Allah sau da ƙafa. Ashe saka ji hamme lahallari ya ce min illa an yakuna fasikan, ko sai ce min fa yajibu hijranu, ya wajaba a ƙaurace mashi. Da aka gano mutum fasiki ne, to ya wajaba ma a ƙaurace mashi. Dan haka mutanen banza ko masu aikata sabon Allah to ƙaurace masu ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace ma Ka'ab ibn Malik da ƴan uwan shi guda biyu ko kamar yadda yake cikin kissa. Kaga Ka'ab ibn Malik ai ba mutumin banza ba ne, amma me yasa ya ƙaurace masu? Saboda sun aikata sabo. To haka ma sahabbai suka ɗauki wannan karatun. Duk lokacin da wani ya tabka babban sabo, musamman in sun fahimci kamar akwai nau'i na ganganci ciki, kawai sai su ƙaurace ma mutum. To ita kuma irin wannan ƙauracewa ita ce ƙauracewa da ake domin Allah. Duk mutumin da ka ƙaurace mai saboda Allah, saboda ya taka dokan Allah, ko saboda ka faɗa mai kaza ba kyau a musulunci, shi kuma ya ce sai yayi, sai ka ƙaurace mai, to lada za a baka. Wannan ƙauracewar ita ba ta cikin gaba wadda aka hana. A gaba ce ta halal, wadda saboda wannan gabai kaga ba saboda kanka kake ba, saboda hushi ne don an taɓa Allah. To shi kuma Allah yana son wanda yake hushi in an taɓa shi. To in ka ƙaurace ma mutum saboda ya ƙi Allah, ko saboda ya taɓa Allah, ko saboda ya wulaƙantar da dokokin Allah, to wannan zaka samu lada. Haka Abdullahi ibn Mughaffal, idan Allah tabbata a gare shi, yana da wani makwabci. Wata rana ya wuce tar da makwabcin yana ƴan balle, sai ya ce mai lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana ƴan balle. Ya ce ba ta kaso abun harauta, sannan kuma ba ta kashe maki, kawai tana bulce ido ne. Shi nan ya mai wannan nasiha ya wuce. Wata rana ya ƙara dawowa cikin wato zai je gida, kawai sai tar da wannan makwabcin kuma yana ci gaba da ƴan balle. Sai ya ce kai, in faɗa ma cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kuma ka ci gaba da yi. Ya ce la ukallimuka abadan, ya ce har abada ba zan ƙara yi ma magana ba. Shi kenan ya kace alaƙa da shi, bai ƙara mai magana ba har ya bar duniya. To wannan yana da yawa irin shi. Abdullahi Ibn Umar, yadda Allah tabbata gare shi, wata rana yana karantar da mutane a cikin masallaci, yana faɗa masu cewa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana mata bayan Allah zuwa masallatayyan Allah.
Ma'ana idan mace ta ce za ta tahiya masallaci ta yi sallah azhar ko la'asar ko magariba, haramun ne mijinta ya ce a'a baki zuwa. Manzo Allah ya ce kar ku hana su. Kawai sai wani ya tashi, aka ce ɗan shi ne, sai ya tashi ya ce wallahi lanamna'uhunna, ya ce wallahi sai mun hana su. Sai ya kalle shi ya mai mugun zagi, fasabbahu sabban sayyi'an. Ya ce ina faɗa maka cewa manzan Allah ne ya ce kar a hana, kai kuma ka ce sai ka hana. Ya ce to wallahi ban ƙara yi ma magana har abada. Shi ma da ya kace da shi bai ƙara mai magana ba har ya bar duniya. Haka Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, an ce tsakanin shi da Abdurrahman ibn Auf sun kace. To wato har zaka ji wasu manyan, yanzu kaga Uthman da Abdurrahman, kaga ai sahabbai ne, dukkan su suna cikin al-mubashiruna bil janna. To amma saboda wani abu sai zamana babu magana tsakanin su. To ita gaba tana zama haramun laihi idan zama kai ne aka taba ka ki hucewa. A kai da an taba ka kawai ka huce. Amma in ya zamana Allah ne aka taba ko annabi ne aka taba, to nan bai ma kamata ka huce ba da. Zahi ya kamata ka yi, ai ta baka haƙuri ka ki haƙuri saboda an taba Allah. Amma in kai ne aka taba, duk laihin da aka maka gano kai ne, to kawai ka yahe shi kenan a wuce. In kuma baka yahe ba, ka bari ga Allah a ci gaba da mu'amala. Dama cikin biyu ne, ko dai ka yahe, wannan kuma yahe lada, mutane ne ba su sani ba. Wani shi yake wai shi in ya bari ga Allah ya lada ko ce na sani ma ranar alkiyama ko in zo ban da lada, kaga na samu banza. Yo ina ai ladan yahuwa da sakamakon yahuwa, in dai don Allah kai wannan yahuwa, to wannan ladai tahi sakamakon da kake jira a hudda ma bisa kan mutum. Shi yasa wani cikin magabata ce ranar alkiyama Allah ta'ala zai yi shela sai ya ce duk wanda ya san yana da lada wajen Allah ya tashi shiga aljanna. Ya ce sai masu yahi ma mutane su kaɗai za su tashi su shiga aljanna, domin Allah ta'ala ne ya ce faman afa wa aslaha
فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
To kaji, duk wanda ya yahe kuma ya sulhunta, to ladan shi yana wajen Allah. Da haka rana alkiyama duk wanda yake da lada wajen Allah zai shiga aljanna kai tsaye. Saboda haka ladan yahuwa ya yi ladan jiran ka huce takaici, ko kuma ladan jiran ka karama abin da aka yi maka. To a taƙaice dai, har Sa'id ibn al-Musayyib wanda ake ce ma wato shugaban tabi'ai ko, shi da kankan shi tsakanin shi da mahaifin shi akwai gaba, wanda har mahaifin shi ya rasu aka kira shi jana'iza ya ce ya baya zuwa. Saboda mi? Saboda ya taba Allah. Kaga ai ba mushriki ba ne, amma saboda ya taba musulunci. To irin wannan gaba ita ba ta da rana, ko shekara 1000 aka yi ana yin ta, ita daidai ce. Kuma shine malam mai ahadari yake nihi da ya ce wato wa yabghadha lahu wa yarda lahu, ya ce yayi hushi domin Allah. To hushi domin Allah shine in an taba Allah shikenan ranka ya ɓaci, ka kace alaka da mutum saboda gace gace bai son Allah, bai son tsarin Allah. To haka ne nan ma Annabi Musa ya ce mashi fadhhab. Yasa malamai suka ce fadhhab ma'anan shi in nisa da mu, tai ka ba mu wuri. Fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Malaman tafsiri suka ce Annabi Musa so ya kashe Samiri, sai Allah ya yi mai wahayi ya ce mashi la taqtuluhu fa innahu sakhiyun, kar ka kashe shi, shi mutum ne mai kyauta, yana da kyauta, akwai alheri gare shi. Kaga wato falalar kyauta, ba dan kyautar Samiri ba da an rubuce shi. A ce aka a kashe shi saboda mutum ne mai kyauta. To don haka tunda Allah ya hana a kashe shi, sai Allah ya mai uquba tun a nan duniya, ya maida shi mahaukaci. Fa inna laka fil hayati an taqula la misas. A tsawon rayuwarka zaka dora cewa la misas. La misas ma'ana la umassu wa la amassu. Ba za a taba ni ba, ni ma ba zan taba ka ba. Kakka taba ni ka in taba ka. Dan haka da ya ga mutum ya zaburo sai ya ce la misas, la misas, haka haukan Samiri yake. Kakka taba ni kenan, kakka taba ni ka in taba ka, kakka taba ni ka in taba ka. Don haka wannan ciwon hauka ya kama shi na lamisas. Malaman tafsiri suka ce sai da ya kai ƙarshe ya bi daji, yana rayuwa tare da namun daji saboda kwata-kwata bai son ganin ɗan adam ya rabo shi.
Kuma in kaukatari ya sa wani ɗan adam ya taɓa shi, to kai da ka taɓa shi da shi da ka taɓa duka za ku kamu da matsala, za ku ji wani irin bala'in zahi a jikinku. Wasu malamai suka ce zahi ne na masassara kai tsaye zai mamaye jikinku. Wasu suka ce zahi ne kamar garwashin wuta, kai za ka ji shi ma ya ji, dukkan kukubin kowa sai ya ji bala'i. To shi yasa wato uqubar da Allah ta'ala ya yi wa Samiri ke. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, kuma lalle kana da wani alƙawali a ranar alkiyama na haɗuwa da Allah, can ne za a maka uqubar aikin da ka aikata, wannan alƙawalin kuma ba za a saba maka shi ba, tabbataccen alƙawali. Wanzur ila ilahika alladhi zalta alaihi akifa, ya ce kuma ka kalli abun bautarka wanda ka doge kana ta bautar shi. Kenan ka kalli ka ga abin da za mu yi da shi yanzu. Lanuharriqannahu, haƙiƙa za mu ƙona shi. Bayan mun toye shi mun ƙone shi, thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan mu sheƙe tokan shi a cikin teku sheƙewa. To wannan sheƙewa ta Hausa ba irin sheƙewa ba ta 'yan zamani, wanda yanzu wasu yara da an ce sheƙewa sai su dibin kashewa ake ni. A wannan ba Hausa ba ce, shiriri ta ce. Don haka lannan wato sheƙewa wannan shine a tada abu ya bi iska. Thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, kenan mu ƙona shi ya zama toka sannan mu sheƙe shi. Me yasa bayan an ƙona shi, shi gunkin na ɗan maraƙi, bayan an ƙona shi kuma sannan a sheƙe tokan shi cikin teku? Sannan kuma wannan ayar ta ce za a ƙona shi sannan a sheƙe shi. Kaga yana mai da martani ga wanda suka ce a ɗan maraƙi ne mai siffa irin ɗan butun butumi, kawai huda ce ke da kwai daga dubaran shi zuwa bakin shi. To in haka nan ne bai ƙonewa ya zama toka. Amma waccan magana wadda muka ce ita ce ta ƙarfi, cewa Allah ne da ƙudurin shi ya mai da wannan ɗan maraƙi mai tsoka da ƙashi da jini. Don haka ga nan ya ƙone ya zama toka, kuma dama mai wannan siffar shi ne yake iya zama toka. Thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Kasa a suratul Baqara Allah ta'ala ya nuna cewa ɗan maraƙin nan wato ƙaunar shi da son su ta kwanta a zuciyan Banu Isra'ila, ta masu lame lame a cikin zuciyansu. Ushribu fi qulubihim al-ijl. To shi yasa tunda ƙaunar ɗan maraƙin nan ta riga ta kwanta masa a zuciya, ta ratsa zuciyansu, kenan yanzu yana buƙatar sai an yi aiki wanda kwata-kwata za a janye shi su daina ganin shi. Yasa Annabi Musa ya ce to za mu ƙona shi, in muka ƙona shi kuma mu sheƙe shi kwata-kwata ya zama babu shi babu alamun shi, don wannan abin da ya daddale a zuciya shi ma ya gushe gaba ɗaya. Innama ilahukumullahu alladhi la ilaha illahu, ai kawai abin bautar ku shine Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa'alam annahu la ilaha illa hu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allah wanda babu abin bauta da cancanta sai shi kadai, shine wanda yake da dawwamammiyar rayuwa wadda ba ta da ƙarshe, ba ta haɗuwa da mutuwa. Alqayyum shine wanda ya tsayu da kanshi kuma yake tsayar da rayuwar kowa daga cikin halittun shi. Haka Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illa.
فاعلم أنه لا إله إلا هو واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Allah ta'ala ya ce fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illa Allah, lalle babu abin bauta da cancanta sai Allah shi kadai. Don haka Allah shi kadai ne Allah wanda ya cancanci abota mashi, wanda yake da sifofin allantaka. Wasi'a kulla shay'in ilma, kuma ya yalwaci dukkan komi da sani, ma'ana sanin shi ya haɗe dukkan komi, duk ƙanƙanta abu, duk girman abu, duk ɓuyan abu, Allah ta'ala ya san shi. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Sawa'un minkum man asarra alqawl.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Wa ma ya'zubu an rabbika.
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa indahu mafatihul ghaibi.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Dukkanin waɗannan ayoyin suna nuni akan cikar ilimin Allah da kuma sani da yake da shi game da dukkan komi ƙarami ko babba. Ya san abin da ke cikin zuciya kamin mutum ya furta, kamin ya yi wasi da shi. Duka Allah ta'ala wasi'a kulli shay'in ilma. Akan wannan aya za mu tsaya, abin da muka karanta da daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada. Kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, su nuna mu su mu gyara. Na'am, to bismillah, ko tambayoyi.
Tambaya ta farko ya ce, malam, idan mutum yana shakkun alwalar shi ta kare, yaya zai yi?
Ya bar shakkun.
Idan mace tana jini, wai ko za ta iya karanta Alƙur'ani?
Za ta iya karanta Alƙur'ani amma ba za ta taɓa Alƙur'ani ba.
Wannan ta ce ya ake sallar nafila?
Yanda ake ta farilla.
Wannan ta ce ya halatta ta auri namiji wanda ya ba ta shekara 2 da haihuwa?
Eh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا ورفع درجاتنا وتقبل عباداتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا وأموالنا ومن الماء البارد في الظمأ. اللهم صل على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب.